KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin sa su tabbata ga annabin sa, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau mana yammaci na Talata, 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiya Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Wanda idan masu saurari ba su manta ba, jiya mun kwana cikin Suratul Nisa'i aya ta 64. Wa ma arsalna
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Na'am.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya koma magana akan hakki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa wa ma arsalna min rasuli, ba mu taɓa aika wani manzo ba, illa li yuta'a bi idhnillah, face sai don awa wannan manzo da'a da izinin Allah, ai bi qada'illah, da hukuncin Allah, Allah ya hukunta ya mishi da'a. Walau annahum idh zalamu, ina ma dai a ce su wa'ancan wanda suka kai hukunci zuwa ga ɗagutu, lokacin da suka zalunci kawunansu ta hanyar kai hukunci zuwa ga son rai, zalamu anfusahum ja'uka, ya zama cewa sun zo maka sun dawo, fastaghfirullah, sun nemi gafara Allah, wastaghfara lahum rasulu, ko manzo Allah ya nuna musu gafara. Allah ya ce la wajadullah tawwabur rahima. Da sun yi haka nan, ba sun samu Allah mai yawan amsar tuba ko mai yawan rahama. Duk lokacin da mutum ya saba ma Allah, abin da ake so, abin da yake wajibi akan shi shine ya tuba, ya nemi gafara Allah. Kaga nan duk lokacin da kuma Allah ya aiko manzo, to ya aiko shi ne don a yi da'a. An gane? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama
Ya cancanci da'a ne, kamar yadda muke cewa ko malamai suka faɗa, me da'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, me yi ma Annabi da'a? Shine a bashi haɗin kai da goyon baya a duk abin da ya umarni a kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan a gazgata shi dukkanin maganar da ya faɗa gaskiya ce, an gane? Sannan a nisanci abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawa kuma ya hani a kai. Sannan kar a bauta ma Allah sai da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta, ya ce ga wanda za a yi. Kar ka yi bauta Allah da kanka, da ka da molanka. A'a, a bin Annabi ake sau da kafa sallallahu alaihi wasallama. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna bin shi sau da kafa, an gane? Sau da kafa. Duk abin da aka ce Annabi ya yi, sun yi. Duk abin da aka ce Annabi ya hana, sun hannu. Duk abin da aka ce Annabi ya ba da labari akan kaza, sun gazgata. To wannan shine da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah bai taɓa aiko wani manzo ba sai da an yi da'a. Duk manzon da Allah ya aiko, ya aiko shi ne don a yi da'a, a bi abin da ya zo da shi daga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai Allah yake cewa fala wa rabbika, ai ba sai na rantse da ubangijinka ba, ko kuma ba haka al'amarin yake ba. Wa rabbika, ina rantsuwa da ubangijinka, shine ma'anarsa. La yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ma, hatta yuhakkimuka, har sai sun sa kai ne ka zama kai ne mai musu hukunci, fi ma shajara bainahum, a cikin abin da ya zama rikici tsakaninsu. Duk abin da na gudana tsakanin mu'minai, to ya zama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi zai zama mai hukunci tsakaninsu. Sun la yajidu fi anfusihim, sannan in Annabi ya hukunci tsakaninsu, ba za su taɓa jin harajan ƙaiƙayi ba ko damuwa ko shakka, mimma qadaita, daga cikin abin da kai hukunci, ya Rasulullah salawatullahi wa salamu alaika. Wa yusallimu, kuma su miƙa wuya, tasliman, miƙa wuya, iyakan miƙa wuya, ba wani ƙaiƙayi. A cikin suratul Ahzab Allah yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Ai bai yiwuwa, ba daidai ba ne ga mumini namiji ko mumina mace, idan Allah da manzo suka yanke hukunci akan abu, su zama su suna da zaɓi, su mumini na da zaɓi ko mumina mace tana zaɓi. In dai Allah ya yanke hukunci, to babu wani magana ko. Sai Allah ce in kuma aka kiya, wa man ya'si Allah, duk wanda Allah ya hukunci kuma ya saba ma Allah dangane da wannan hukuncin, ya saba wa manzon Allah dangane da wannan hukuncin, faqad dalla, haƙiƙa wannan mutum ya bata, dalala mubina, bata bayyane. Duk mutumin da Allah zai hukunci ya saba ma hukuncin Allah, manzon Allah ya hukunci ya saba ma hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya bata bata bayyane, ba ko a ɓoye ba, ƙiri-ƙiri mutum ya bata. Da kaga mutum yana saba ma manzon Allah sai yana saba ma Allah, yana saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hukunce hukunci, to ce mai batacce ko. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Duk wanda ya saba ma Allah, ya saba ma manzon Allah bayan gaskiya ta bayyana gare shi, to irin abin da ya juya, inda ya juya, sai a bi shi da wannan can da wannan fahimta ta yi. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama, daga ƙarshe in Allah ya karɓi rayuwarsa sai ya sa shi wutar jahannama. Wa sa'at masira, ta yi muni ita wutar jahannama ta zama ita ce matafiyar ɗan adam, matafiyar mutum. Allah ya tsare mu. To nan malamai suka ce abin da yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yaqa, ai aya al-aya, wannan aya a cewa wani bawan Allah daga cikin mutanen Ansar, Abdullahi bin Urwatu bin Zubair, wani ba Ansari ya kawo ƙarar Urwatu bin Zubair wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da ya kawo ƙara, manoma ne masu noman rani, sai zama Abdullahi ce Abdullahi bin Zubair ya tsare ruwa, irin ruwan da ake na me ake ce da shi, kamar Calawa na suna abin da Ya zama an saki ruwa gaba ɗaya gonar kowa, in na gaba gona ta cika a buɗe wancan wanda cika a buɗe wancan wanda an yi irin kadada, irin wannan bedi, eh to ba bedi ba, idan ruwan ya zama guda ne, yana da channel guda, hanya guda ce zai biyo, amma duk gonakin kowa daga nan sai ya kai can, amma kuma daga nan zai fara. Bayan ka buɗe na wanga ya buɗe ma gonar shi, in ta cika ya rufe, ruwan ya wuce wancan, in ta cika ya rufe wancan, haka. To sai ya kawo ƙara Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair kuma wato a Nana Aisha abin gansa ne, ɗan yadda ne ko an gane. To saboda haka da ya kawo ƙara, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi ya ce mai, idan ruwa sun cika gonarka, layin ruwa ya kawo gonarka sun cika, to ka saki zuwa gonar wannan bawan Allah mutumin Madina. Shine sai wannan mutum sai ya fushi, bayan an fito ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne ba daidai ba, saboda wannan ɗan ɗan uwansa ne, yana da alaƙa da mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Aisha radiyallahu anha. Saboda haka ya yanke hukunci irin wannan hukunci, Annabi ya yi wannan hukunci. Domin Annabi cewa yayi bayan sun zo, sai Annabi yake cewa da shi, Zubair, ka bari in gonar ka ta cika sannan sai ka sake mishi ruwa, shi ma gonar shi ta cika. Kaga iyaka adalci kenan, tunda ruwan ta gonar Zubair yake bi ko. To sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mishi daidai ba, a kawai ya yi hukunci ne domin wannan Abdullahi bin Zubair yana da alaƙa da Annabi sallallahu alaihi ko iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kenan sai magana ta dawo ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai sake kiran Zubairu ya ce, Zubairu, ruwa in sun cika gonar kama ka datse su saboda hukunta shi. Daga ƙarshe ne aka zo a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a saki ruwan, aka saki ruwan. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya cewa wannan mutumin Madina bai ji daɗin wannan hukunci ba. Sai Allah ya ce, fala wa rabbika, shi ba haka abin yake ba, ina rantsuwa. Wasu malamai su ce fala wa rabbika, fala ai ba sai na rantse da ubangijinka ba, fala wa rabbika ai ba sai na rantse da ubangijinka ba, la yu'minuna, ba za su taɓa yin imani ba ya manzo Allah, sai sun yarda da abin da ka hukunta. Aya ta sauka kan wani mutumin Madina saboda ya yi abin da bai dace ba. A Annabi Musa alaihi salam haka mutanensa suka riƙa yi mai cewa ne hukunci ce su su yadda ba. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce ta Yahudu da Nasara. Shi ne Allah ya ce mutane ba za su taɓa yin imani ba sai sun yi abin nan, sun yarda da hukunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun la yajidu fi anfusihim ko harajan, ba za su taɓa yin imani ba sai sun sanya Annabi ya zan shi ne a alƙalin alƙalansu. Ma'ana in an yi a filin ma gurin shi za a tsaya, in Annabi ya hukunci nan za a tsayawa, magana ta ƙare. Ma'ana ce Supreme Court ko? Supreme Court kenan ko? Yawwa, ita ce kotun da kotun Allah ya sabo. To wannan kotu ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kotu Allah ya sabo ce, kotu ce ta adalci na ƙarshe. In ka ga an ma hukunci kotun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, magana ya ƙare. Ko hukunci aka maka da hukuncin Allah, wala mu'aqqiba li hukmi, shi ko Allah bawo mai cin gyara ne wajen hukunci. Haka Allah ya ce, la mu'aqqiba li hukmihi, babu mai cin gyara a hukuncin da Allah ya yi. Sannan malamai suka ce sun wala yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji ƙaiƙai ba in aka yi maka hukunci aka ce Allah ya ce ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga hukuncin da yi, in ka ji ƙaiƙai cikin zuciyarka to baka da imani. Wa kanka hukunci ɗaya baka da imani. Daga an ce Allah ne ya ce fa, ka tabbata Allah ne ce, Allah manzo Allah ne ya ce, ka tabbata hadisi ya inganta, aka ce maka manzo Allah ya ce kaza kuma hadisi ya inganta, kaza kana cewa kai da Allah ni kana jin wani ƙaiƙai, to an ko samu matsala.
In dai ba za ka aikata ba, to kakko ya zama ƙaiƙayi cikin zuciyarka, ya zama accepted abin nan issue cikin zuciyarka, wannan abu karɓaɓɓe ne cikin zuciyarka. To amma dai ba ka yadda ba ka aikata, ba ka aikata, sai ka shiru, ka saba ma Allah, amma dai kana da imaninka. To saboda haka muna ne bayan Allah sai mun kiyaye. Wa yusallimu taslima, kuma su miƙa wuya miƙa. Sai Allah ce:
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم، أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم، ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا، وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Allah ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim, da a ce mu mun wajabta musu a kansu cewa mai ani qutulu anfusakum, ku kashe kawunan ku idan kun yi laifi, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa ga banu Isra'ila, faqtulu anfusakum, ko da suka yi laifi Allah zai yafe musu, sai ce su kashe kawunan su, ma'ana ɗa ya kashe uba, uba ya kashe ɗa, suruki ya kashe suruki, haka aka shi kuma aka sauka musu da girgije mai inuwa, ba sa ganin juna sosai, amma kowa ya kashe wani, aka tara su. To da Allah ya hukunta musu wannan abin, hukuncin da aka wa jama'a Annabi Musa, bani Isra'ila, ko walau anna katabna alaihim an iqtulu, ku kashe kawunan ku, anfusakum, kawunan ku, aw yakhruju min diyarikum, ko kuma ku fita daga gidajen ku, kamar da Allah ya ce ma bani Isra'ila in Misra, ko ku fita daga cikin garin Misra. An gane? Allah ya ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum, da ba a samu masu aikata sai yan kaɗan daga cikin su. Kuma Allah ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, lallai da sun aikata abin da ake cewa su aikata, abin da ake musu wa'azi su mutane, lakana khairan lahum, ai da ya fi musu alkhairi, wa ashadda tathbita, kuma da ya fi tabbatar da ƙawahunsu akan dugadugansu akan musulunci, da sun tafi akan musulunci. Wa idan kuma Allah ta'ala ce bayan haka la'atainahum min ladunna ajran azima, kuma da mun ba su daga gare mu lada mai yawa, lada mai girma. Wa lahadainahum, kuma Allah ya ce wallahi da mun shiryar da su siratan mustaqima, hanya madaidaiciya. Wannan kenan. Aka ce dalilin sauka aya farko, walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum inna, aka ce wannan aya ta sauka fi Thabit ibn Qais, akan Thabit ibn Qais, wa huwa min al-qalil alladhi istisniya ko istisna Allah, yana cikin yan kaɗan da Allah ya togace ya ce sai dai su. Qala al-Hasan wa Muqatil, Hasan da Muqatil suka ce lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan aya ta sauka, qala Umar wa Ammar bin Yasir, Umar bin Khattab da Ammar bin Yasir sun ci, wa Abdullah bin Mas'ud da Abdullah bin Mas'ud, wa nasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, da wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa hum al-qalil, su ɗan kaɗan ne, suka ce wallahi law umirna la fa'alna, walhamdulillah, walhamdulillah alladhi afana. Suka ce mu kan wallahi da Allah ya umarce mu da mun aikata abin da Allah ya umarce mu, da mun zama mu ne ‘yan kaɗan ɗin nan da Allah ce da ‘yan kaɗan ne za su aikata, da mun zama cikinsu. Shi kenan suka ce walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi afana, wanda ya ba mu lafiya ya samu ka gane mu kan. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai labari ya kai mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce inna min ummati la rijalan, lalle cikin al'ummata akwai wasu mutane, wasu mazaje, Al-imanu fi qulubihim athbatu, imani ya zauna cikin zukatansu kamar ice ya zauna, min aljibalin rawasi, kamar duwatsun nan, manya-manyan duwatsu, irin dutsen Kwatarkwashi ɗin nan, irin manya-manyan duwatsun nan da aka wa ƙasa turaku da su. Imani ya zauna cikin zukatansu kamar haka nan, su sun yarda ko. Allah ya samu dace. Allah yake cewa wala hadainahum wa idzal la'atinahum min ladunna ajran azima, kuma da za mu ba su lada daga wajen mu, lada mai yawa, da sun aikata haka. Duk lokacin da Allah ya umarni ce aikata abu kaza, ka aikata, Allah zai baka lada mai yawa. An gane? Allah Tabaraka wa Ta'ala shakurun, mai yawan godiya ne, halim, kuma Allah mai hankuri ne. Saboda haka ana so idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da hukunci, ya ce ga abin da za a yi, ka bi kawai, sai ka samu lada mai girma. Allah ya ce kuma wala hadaina siratan mustaqima, kuma da mun shiryar da su hanya madaidaiciya. Duk mai son ya shirya ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda Allah ya faɗa a cikin Suratul Nur, wa in tuti'uhu tahtadu, in dai ya kuka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kun shirya. To da duk mai son shirya ya bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine. Sai Allah ya ce me?
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا.
ذلك.
ذلك الفضل من الله، وكفى بالله عليما.
Allah ta'ala ya ce wa man yuti illaha, duk wanda ya bi Allah, ya yi biyayya ga Allah, war rasula, kuma ya yi biyayya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to fa ulaika, wa'annan wasu ne ran tashin alkiyama suna tare da wa? Ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima, minan nabiyina, daga cikin annabawa, wasiddiqina, da siddiƙai, wa shuhada'i, da shahidai, wa salihina, da mutanen kirki, wa hasuna ula'ika rafiqa. Madalla, yayi kyawu a ce waɗannan su ne abokan zama a lahira. Dalika al-fadlu min Allah, wannan kuma farala ce ta Allah, wa kafa billahi alima. Madalla da Allah ya zama shi ne masanin duk waɗanda za su yi ɗa'a ga Allah, ga manzon Allah. Malaman tafsiri, Imam al-Baghawi yake cewa nazalat fi Sauban, wannan aya ta sauka a Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A wannan aya ta sauka akan Saubana, wato maula, yaro bararren gida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda Anas dan Malik yake yaron Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan hidimar gida Annabi, haka nan Saubana yake. Sauban shi ma dan hidima ne, amma Anas ya fi shahara. Ko akwai ɗan hidimar gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce inda akwai ɗaliban ilimi a sami gobe a zo mana da ƙididdigar yawan 'yan hidimar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun san ko Anas bin Malik yakan ce ko a babin dukulul khala'i, ko yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga makewayi, sai in ɗauki ni da wani yaro kwatankwaci na, ni da wani yaro daidai da shekaru na, sai mu ɗauki idawatan ko ana zaton wa idawa min ma'in, sai su ɗauki harba, gajeren mashi da kuma jallan ruwa, goran ruwa, sai su soke wannan mashi ƙasa, mashi mai guha haka, sai su soka shi ɗan gajere, sai su rataya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ganga Goran ruwa, ya annabi ya ƙara abin da yake zo ya ɗauka ya je ya yi tsarki da shi. To kaga ashe Anas ba shi kaɗai ba ne yake wa annabi hidima. To za mu ji Saubana yau shi kuma. Saubana aka ce wannan aya ta sauka ne a ga Saubana maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bararren bawan annabi sallallahu alaihi wasallama. Kana shadidul hubbi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance a mai yawan ƙauna ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma qalilus sabri anhu, yana damuwa ƙwarai in bai ga annabi sallallahu alaihi wasallam, bai iya haƙuri bai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu zata yawmin, wata rana sai ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad gayyara launuhu, sai gashi huskar sa gaba ɗaya ta canza, yu'rafu al-huzna min wajhihi, har ana gane damuwa ga huskar shi Saubana. Gashi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an ga huska ta cika da damuwa. Shikenan, fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, a ma gayyara launuka Sauban, me canza maka huska? In na ga ka canza, me canza ma huska na ka canza? Fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah, ma bi maradun wala waja'un, wallahi ban da wani rashin lafiya, ban da wani ciwo tare da ni, ban da abin da kai min ciwo, gaira anni idza lam araka, sai dai ni in ban ga ka ba, istawhashtu, sai in shiga damuwa na kadaici, wahashatan shadidatan, wato kadaici mai tsanani, hatta alqaka, har sai na gane ka sannan in ji na samu walwala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saubana kenan, an gane Saubana. Kun san shi Anas, shi kuma mizarsa ya ce wallahi shekara 10 yana wa annabi hidima, amma annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa Anas dan me kai kaza ko Anas dan me ba kai kaza ba, babu. Bai taɓa samun matsala da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma mu yanzu shugaba ma za ka ji an ce wani ya canza ɗan hidimar gidansa, ya canza almajiri ne ko ɗan almajiri na, in yaron gida ne ya ji an ce yaron hawa ne, na zo nan ganin wani ce a ina an sun samu matsala ya canza shi. A shugaba ya canza mai hidima, mai kawo mai abinci, mai kaza, amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka taɓa ji ba an ci ya kori ɗan hidimarsa ko ya canza shi ko bal ma suna shauƙi su ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin Saubana. Gashi annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya fahimci cewa Saubana huska shi ta canza, akwai damuwa, sai ya tambaye shi psychologically, sai ya tambaye shi me damuwar ka? Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni da wata damuwa, ban da rashin lahiya, ban da ciwo, ba cuta, ba rashin lahiya. Ya manzo Allah, ganin ka ɗaya da ban yi ba sai in ji duk na ruɗe, duk na kasa zama, hankali na duk sai ya tashi. Ya ce in na ganka sannan sai in samu natsuwa. Summa zakartu al'akhirata, sannan ya ce kuma sai in tuna lahira. Fa khafu alla araka li'annaka tartafi'u ma'an nabiyina. Yace kuma in na ganka na tuna manzon Allah ran tashi alƙiyama ba zan gane ka ba, ba zan zauna tare da kai ba kullum, saboda kai kana can tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da waye, kana sama, mu kuma na ƙasa ya rasulullah. Sai yake cewa sai kuma na tuna cewa ran tashi alƙiyama, ran lahira, ba zan riƙa ganin ka kullum ba ya manzo Allah, li annaka tartafi'u, saboda kai za ka ɗaga mu annabiyina. Wa inni in dakhaltu aljannata kuntu fi manzilatin adna min manzilatika. Sai ce ni ko da na shi kuɗi da kuji abin da yake saboda tawadu nasu, mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne in ya gani ya samu ya ji natsuwa, in bai gan shi ba ya rikice. Amma shi ne ke cewa in da khaltul janna, in ma na samu shiga aljanna, shi kenan. Sai ce ko da na shiga aljanna ni ina ƙasa, kai kana can sama ya rasulullah. Wa in lam adkhul jannata la araka abadan. Kuma ka ji ko? Sai ce in ko bai shiga aljanna ba Har abada ba zan gane ka ba, manzon Allah. Aya sai wannan aya ta sauka. Wa qala Qatada, Qatada ce, qala ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sashen sahabban sallallahu alaihi sun ce, kaifa yakunu al-hal fil jannati wa anta fi darajati ula wa nahnu asfal minka? Ya manzon Allah, ya halin mu zai kasance ran tashi alƙiyama, kai kana can sama, mu ko muna nan ƙasa, ya halin mu zai kasance? A fa kaifa naraka, ya za mu mu riƙa ganin ka? Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce ne wa man yuti illaha, duk wanda bi Allah wa rasulahu zuwa ƙarshe. Ai wa man yuti Allah fi ada'il fariida, duk wanda ya bi Allah wajen sauke farillai da Allah ya dora mai, war rasul, ya bi manzo Allah, fi sunan, wajen aiki da sunnonin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan yake cewa fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, ai wa'annan suna tare da wanda Allah musu ni'ima, tare da annabawa. Ai la tafutuhum ru'yatul anbiya wa mujalasatuhum li'annahum yarfa'una ila daraja ko yurfa'una ila darajatil anbiya. Su waɗannan da suka bi Allah, suka bi manzon Allah, suka yi aiki, to Allah zai daga darajar su, su zauna tare da annabawa. Saboda me? Saboda za a daga darajar su zuwa ga annabawa. Shine aka kawo wasiddiq min nabiyina ko wasiddiqina, da siddiqai. Wa hum, yake cewa afadilu ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne mafifita daga cikin annabi sallallahu alaihi wasallam, ga sahabban annabi su ne a siddiqina. Abubakar radiyallahu anhu, ko shi Abubakar Siddiq, shi sannan Abubakar yana cikin siddiƙai, wanda an kira shi siddiƙi saboda yawan gazgata annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba shi kaɗai ba, daga cikin al'ummomi akwai ko Nana Maryam alaihi salam, ko wa ummuhu siddiqa, haka Allah ya ce da Nana Maryam alaihi salam, wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am, sun kasance suna cin abinci. Ummuhu siddiqa. To irin suna na Maryam, duk masu wannan imani wanda daga annabawa da manzanni, daga manzanni da annabawa sai su, to a wannan ɗabaka suke, an gane, a wannan a jama'a suke. Aka ce wa shuhada, da shahidai, su kuma su ne wanda suka yi shahada wajen ɗaga kalmar Allah, ko wa salihin, da salihan bayi, sa'ir sahabati radiyallahu anhu, sauran sahabbai Allah ya ƙara musu yarda, har da mutane yanzu salihan bayi. Wa suna ulaika rafiqa, yani a wannan mutane sun zama wato abin a ce su ne madalla da rufaqa'ul jannati, abokan zama aljanna, a ce waɗanga annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wannan ba ku gani a an to Abuja, ba ku ganin masaukin abin ga masaukin me ake cewa, ina liaison office ko? To ba wai liaison ba, shin presidency can, masaukin ministoci da waye da waye da kowa bai zuwa wajen sai su, sai manya. Za ka ce GRA kai, mu dawo nan ƙasa ƙasa, ka ce GRA. Yadda ka gani GRA a ƙa'ida, in dai ba wani dama ya samu ba, to babbara ko a ce an yi unguwa ta manya, to manya ɗaya ka zama wajen. To ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka jannatul firdaus la'ala. Wani ya yi min tambaya shi wai aljanna ga duk guda da duk kala guda ta ce? A Allah ma ya bambanta, akwai jannatul firdausi, akwai jannatu adn, akwai jannatul na'im, ko akwai jannatul ma'wa. An gane, rukuni rukuni ne kamar nan, ko a ce ɓangaren su kaza, ɓangaren kaza, dukka manya ne, amma ko a cikin manyan a yana ana yin abin ganga, ba ga three bedroom, ga two bedroom, kaga kuma ma'aikata ba guda ake ba su ba, yan two bedroom daban, yan three bedroom daban, ko yan one bedroom daban. To aljanna haka nan take. Ka roƙi Allah ya baka aljanna. In za ku roƙi Allah, ku roƙi Allah da babban masaki, kar ka roƙi Allah ɗan abu kaɗan, roƙi da yawa in za ka roƙa, saboda Allah duk abin da ka roƙe shi yana da fiye da shi. An gane? Eh, ba ka yi wauta ba in ne kana da yaƙini.
Allah ya samu dace. Sai ce wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Yace ai thawabul akhirati, ladan lahira. Wa qila liman ata'a rasul sallallahu alaihi wasallam wa ahabba, kuma ga wanda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan falala falala ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi wannan falala. An gane? Wa kafa billahi alima. Madalla, Allah shi ne ya zama shi ne masani akan wannan ladaddakin ko kuma wannan sakamako da Allah zai basuwa. Sai Allah ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن، قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة، يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
Na'am, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda mai imani, khudhu hizrakum, ku shiga taitayinku, ku kwana cikin shiri, ku kwana cikin shiri, fanfiru subatin, kuma ku fita kuna masu fita ƙungiya ƙungiya, sariya sariya, aw infiru jami'an, ko ku fita gaba ɗaya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don ku sani, wa inna minkum, daga cikin ku wanda suke munafikai, laman la yubatta anna, akwai laman la yata'akharna ko yata'akharuna, akwai masu jinkiri su tsaya baya, ba su son yin gaba gaba wajen yaƙi. An gane? Fa in asabatkum musibatu, in musiba ta same ku wajen yaƙi, kuka sha kashi, aka samu jarrabawa, qala, sai su ce wannan jama'a munafikan sai su ce qad an'ama Allahu alayya, lallai Allah ya yi min ni'ima, in lam akun ma'ahum shahida, saboda ban kasance tare da su wajen wannan yaƙin ba, da ni aka je da an kila sai labari ko. Sai su ce haka nan su wannan munafikai wanda ba su fita. Wala in asabakum fadlun min Allah, amma idan falala daga Allah ta same ku, kuka samu falala, aka yi nasara, aka samo ganima, aka lallasa abokan gaba, aka samo ganima, la yaqulanna, sai su riƙa cewa ka allam takun bainakum wa bainahu mawaddatun, kamar dai da can babu wani ƙauna ko a ƙawanci tsakaninku ko soyayya tsakaninku. Sai su riƙa cewa ya laitani, ya kai cuna, kuntu ma'ahum, ina ma muna tare ne, fa afuza fawzan azima, ni ma in samu rabo rabo mai girma. In an sha kashi su cewa Allah mun tsari, ai wa kai an kuri Allah da wa da ni aka ne hitawa ce a wala da yanzu ka zama gawa wa ai kaza da munafikai kenan. Amma ya kaji ana an samo ganima, ji ka mutumi na wa mun kuskure ya aka yi, a wallahi an samu kaya, an samu ganima, an samu abin nan kaza da kaza da kaza. To munafikai kenan. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa musulmi mu'minai su riƙi sanna, su riƙi sanna, da wasu haka ake cewa ko su shiga taitayin su, su zama cikin shiri, su zama cikin kulawa, ko ka zama koyaushe kana kule. Shine ya ayyuhal ladina amanu khudhu hizrakum, ay hizrakum min aduwwikum, daga maƙiyanku, uddatukum wa alatukum, wato min sila, ku riƙe adadinku, ku riƙa kulawa da yawanku da kuma ne makamanku da kuka shirya. Wannan shi ake nufi. Kuma fanfiru ay ukhruju subatan, ko ay saraya,
Mutafarriqina, ku hita wato ƙungiyoyi, runduna ta yaƙi daban-daban, sariyatan ba'da sariya. Wato abin da ake ce ma sariya shine rundunar yaƙi wadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarnin su hita, amma shi bai hita ba. Ce a ina wani na ɗa kwamanda, jagoranci mutum 100 ku yi haka, ko jagoranci mutum 1000 ku yi haka, a je a kai hari, ko jagoranci. To ya ake ce mani sariya, runduna wadda babu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ciki. An gane? Ita kuma a abin ganga da ake cewa gazwa, duk abin da gazwa shi kuma shine yaƙin da aka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To ya ce musu wannan guzatun sun hita yaƙi. To shi ne Allah tabaraka ta'ala yake jin ya a kunnan muminai su riƙa zama cikin shiri. Kakkashanta ke kullum, kakkushanta ke kullum, muminai musulmi kakkushanta ke ku zauna cikin shiri cewa ne ko yaushe ana iya kawo muku hari. To an kawo hari a same ku kule. Allah ya samu dace. Sai ce wa inna minkum laman la yubatta, daga cikin ku akwai masu jinkiri kamar da muka fassara. Kaga duk lokacin da aka zo aka ce za a yi ta, sai ya dinga shiri, shirya, ya walwale, ya daura damara, ya walwale, ya abin nan. An gane? Har sai an yi ta yi nisa, sannan ya biyo bayan a tsincen labari, shin an fara buga yaƙin nan, shin akwai matsala? In akwai matsala sai kwana ya koma. Allah ka yi mana tsari da irin wannan. Wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Ya an ci dukan tsiya sai ya riƙa murna ba da shi yanka te ba. A kenan su yan uwa da suka shawo kashi, shi ba shi a matsala te ba, saboda bai ɗauke su yan uwa na addini ba. An gane? Ba nasara yake son musulunci yayi ba kullum, sai dai in ma nasara ce a samu ganima a kawo shi a matsala ta yi. Wanda suka yi shahada, regretting yake yi cewa shi wato abin da yake yi murna yake bai samu shahada ba, saboda ba da gaske yake ba. A daidai lokacin da kowa sani sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sahabbai wanda ba munafiki ba, an gane, a har abin da suke yi menene, zabura suke, suna gudu, suna ƙoƙarin su kai wajen yaƙi. Abu Lubana ko wani Abu Dujana, Abu Dujana zana yaƙi, sai yana cin yan dabinan shi a hannun shi, sai tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, an kai wajen yaƙi, ya ce yanzu in kutuntu fa aina ana, ko an ka kashe ni to ni ina nake, ni a wata ni na? Ya ce anta fil janna, in an kashe ka dan aljanna ne kai. Sai hurje da gidan da ke cikin bakin shi yana tamma, yayi watsi da wanda aka hannu ne, ya ce aljannatu janna, ya ce wallahi aljanna aljanna wa rabbil ka'aba, ya ce wallahi shi ƙanshin aljanna ya gaji, ƙanshin aljanna ya gaji, ya rantse da ubangijin ka'aba ƙanshin aljanna ya gaji. Ya shiga cikin sahun yaƙi, ya sara a sarai, ya sara a sarai, sai da aka kashe shi. Sai a ce Allah ya akbar, Allah ya gafarta musu. Shi yasa ko yaushe nake cewa a masu zagin sabon annabi ko kuma mutanen ba su karanta muhimmanci ko ƙwazo da karsashi da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a zo sai a wace maka imani, a zage su, sai ka yadda. Mutum ɗan kesawa a ce maka ɗaya nan baya nan bakin titin wani garin gwaji ga aljanna can, wallahi in ka mutu in ka tafi wallahi shahada za ka yi. Na rantsi da Allah kawara za ka fasa ko wallahi zan gida sai dai ya kawara, daga kawara ya ja ja waƙa sai ya karɓi, daga karbiwa sai ƙara ya ɗayan kare. Eh laɓe zai kwanci ne. Amma ka duba yanzu gashi yanzu an ce ne, ya ce tambaya, ya ce in an ka kashe ni ina nake? Aka ce ɗan aljanna ne ke. Ya ce ya rantsi da Allah yana jin ƙanshin aljanna, wa rabbil ka'aba, ƙanshin aljanna. Kuma da gaske na ka ji waliyai na gaskiya, ka ji waliyan gaskiya. Ya ce aljanna aljanna wa rabbil ka'aba, wallahi aljanna ka jin ƙanshin ta, ƙanshin aljanna ne ka ji, na rantsi da ubangijin ka'aba. Kuma yayi gaba, ya san kuma aljanna shahada shiga aljanna ba mutu ba, sai mutu ake shiga aljanna. Saboda haka sai ya gaba cikin mutuwa. Eh? Sai ya mutu ya ji ƙanshin ta, an ga yanzu ƙanshin ta sanyi ne. Allah ya samu dace. Na'am, sai Allah yake cewa ne Aiwa, wa in asabakum fadlun min Allah la yaqulunna ka'an lam takun bainakum wa bainahum mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Sai Allah ya ce me?
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة، ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها
Na'am.
واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa falyuqatilu, to su fita su yi yaƙi. Su waye? Fi sabilillahi, su fita su yi yaƙi fi sabilillahi, saboda kalmar Allah. Su waye? Allazina yashruna hayatad dunya bil akhirah, wayanda suke saya rayuwar lahira da duniya, masu miƙa duniya su sai lahira. Wa man yuqatil fi sabilillahi, duk wanda ya fita yaƙi saboda Allah don ɗaga kalmar Allah, aw yaglib fa yuqtal, aka kashe shi, aw yaglib, ko kuma yayo nasara, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada mai girma. Kaga shi yaƙi babu haɗuwa ko? Idan aka kashe ka, ka shiga aljanna. Idan ka samu kai rinjaye, ka dawo da ganima da kuma lada mai girma. Shi yaƙi babu haɗuwa, in dai don Allah an ka fita, to ba a haɗuwa. Amma lakum, Allah ya ce me yake damun ku, me ya same ku, la tuqatiluna fi sabilillahi, ba ku fita ku yi yaƙi saboda ɗaga kalmar Allah. Wal mustad'afina, alhali akwai masu rauni, min rijali, wanda suke cikin mazaje, wal nisa'i, da mata, wal wildani, akwai ƙananan yara, allazina, wanda suke su, yaquluna, suna cewa, rabbana, ya ubangijinmu, akhrijna, ka fitar da mu, min hadhihi alqarya, daga wannan alƙarya, zalimi ahliha, wanda shugabanninta mutanenta azzalumai ne. Waj'al lana, ya Allah ka sanya gare mu, min ladunka, daga gare ka, ka sanya mana waliyan, majibincin al'amarin mu, wanda zai zo ya taimake mu wajen mu fita cikin wanga kangi na azzalumai, na zalunci, na rashin addini. Waj'al lana, kuma Allah ka sanya mana daga gare ka ya Allah, nasiran, wanda zai taimake mu domin mu kuɓuta. Aka ce wannan aya, falyuqatilu fi sabilillah, ko su fita, kila an ce nazalat fil munafiqina, ta sauka abin da ya shafi munafiqai. Wa ma'ana yashruna hayata, yashruna ay yashtaruna, ya'ani allazina yakhtaruna ad-dunya ala al-akhirah, ma'ana masu zaɓen duniya akan lahira. Su daina zaɓen duniya akan lahira, su zaɓi lahira akan duniya mana. An gane? Su yi imani, ma'anahu aminu, ku yi imani, ko su yi imani, summa qatilu, sannan ku yi yaƙi, ku yi jihadi. Wa qila nazalat fil mu'minina, wata faɗa aka ce ta sauka akan mu'minai mukhlisina, masu tsarkake ibada don Allah. Ma'anahu falyuqatil fi sabilillahi, su yi yaƙi saboda Allah. Su waye? Allazina yashruna, yashtaruna, ay yubi'una al-hayata ad-dunya bil akhirah, masu sai da rayuwar duniya da lahira, su miƙa duniya ita ce kuɗi, su sayo lahira ita ce abin amfanin da suke so su sayo. Wannan shi ne a masu zaɓen lahira. Kamar yuqatil fi sabilillahi fa yuqtal, ya'ani yastashhid, wanda ya yi shahada, ya yi yaƙi don Allah kuma ya yi shahada, aw yaglib, ko kuma ya yi rinjaye, ma'ana ya je ya dawo ya samu kuɓuta. A duk abin da ya samu, malamai suka ce kilal wajhaini, fuska ta yi duk gaba ɗaya, akwai ajrun azima, akwai lada a mai yawa. Duk mutumin da ya ta yaƙi, kamar yadda na faɗa cewa babu Faɗuwa gare shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yarda ya ce, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce, takaffala Allah, Allah ya isar, ya yi garanto, ya yi garanti ga liman jahada fi sabilillah, ya ba da tabbaci, an gane, Allah ya ba da tabbaci ga mutumin da ya hita ya yaƙi saboda Allah, la yukhrijuhu min baitihi illa al-jihad fi sabilillah wa tasdiqu kalimatihi an yudkhilahu al-jannata aw yurji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu ma'a ma nala min ajrin aw ganimatin. Allah ya riga ya ba da tabbaci, ya ce ya lamunce ga duk mutumin da ya fita wajen yaƙi, babu abin da ya fita da shi wajen yaƙi sai don yaƙi don Allah da kuma ɗaga kalmar Allah da kuma gazgatawa ga kalmar Allah, kalmatu shahada. Allah ya lamunce mai ɗayan biyu, a zai shigar da shi aljanna idan ya yi shahada, idan ya mutu, ɗaya, ko kuma Allah ya dawo da shi zuwa ga iyalansa, cikin iyalansa, tare da abin da ya samu na me, na ganima da lada. Da yaƙi bai faɗuwa ƙasa banza kenan, kamar yadda na faɗa. To wannan shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lamunce ma duk wanda ya fita yaƙi don shi akan haka, ba zai taɓe ba. Ɗayan biyu, imma shahada wa imma nasr, ko dai a samu shahada a shiga aljanna, ko kuma a samu nasara akan abokan gaba, addinin musulunci ya yaɗu ya tabbata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, daga Abu Hurairah dai har yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, misalin mai yaƙi saboda Allah kamar misalin wato qanitun, mai tsayuwar dare, sa'imin, mai yini yana azumi, allazi la yafturu min salatihi, wanda bai yanke sallah, wala siyamihi, wanda kuma bai yanke azumin sa, hatta yarji'ahu Allah, har Allah ya dawo da shi, ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, bima yarji'uhu, da wanda zai dawo da shi, min ganimatin, na ganima, aw ajrin, ko lada, aw ne aw yatawaffahu fa yudkhiluhu aljanna, ko kuma Allah ya karɓi rayuwarsa sai ya sa shi aljanna. Ba a faɗuwa ƙasa banza shi jihadi. Shi yasa ko wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama a suna wasu hakuka suke ba samu damar tahiya ba, Allah ya jidu ma yunfiqun, ko wasu in ba su samu abin ciyarwa ba ko abin tahiya, hakuka suke. Amma za ce jihadi fi sabilillah, duk samarin nan ce a la ko ba wallahi ban ga iri ba ba kana da ko shafi zai ga yana cewa a dai bari dai mun samu ya auren sannan a ƙirga, a yanzu a kira sun gado a sa su gado ciki, su da yake sun bar iri mu kam. Amma ga sa Abdullahi bin Umar ne ko lokacin da za a yaƙin abin ga Badar ne, shi da kai shi kawo ka ne ce a zani Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shekarun su na aka ce 15, ce bai isa ba. Amma yanzu kan sai ya ce na wani ce na ya wuce zuru, ya zuwa ya zari ya ta ya ta. Ya Allah, wannan bayan ka ne suka shigo domin sauraron littafin ka da sunnan annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah, suna da bukatu, muna da bukatu daban-daban. Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya ma kowa bukatunsa ta alkhairi. Allah, bukatunmu na alkhairi ka biya mana. Yan kasuwa daga cikin mu, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya albarka wa jarin su, ka haɓaka shi, ka sa albarka wannan dukiyar. Ya Allah, ma'aikatan gwamnati, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sa albarka wa aikin su da kujerun su. Allah ka sa albarka cikin wannan aiki. Ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, retirees muna roƙonka, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka buɗe musu sabon shafi na rayuwa, ka ba su arziki ne mai albarka, ka ƙara musu lafiya, ka sa su gama lafiya. Ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna roƙonka masu kiwo da noma da duk sana'a da dabarar da ake yi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sa wannan noma da kiwo Da dabarar da ake, ka sa musu albarka. Allah tabaraka ta'ala, ka sa musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka, matasan mu da ba su da aure suna buƙatar aure, Allah tabaraka ta'ala, ka aurar da su salihan mata. Allah tabaraka ta'ala, ka hore musu gidaje na zama da aiki na yi kafin su yi auren. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna roƙonka, 'yan siyasa daga cikin mu, Allah tabaraka ta'ala, ka taimake su, ka ƙarfafe su, ka tabbatar da dugadugansu a kan mulkin su. Allah tabaraka wa ta'ala, ka taimake su wajen zartar da gaskiya da adalci da yin abin da zai taimaki al'ummarsu, ya taimaki addininsu, ya taimaki ƙasarsu, ya rabbal alamin. Allah ka ƙara musu ƙwazo da ƙwarin gwiwa. Muna addu'a ta musamman ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan kwabarin da ake yi, Alhaji Anas Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya shirya musu zuriyarsu. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna roƙonka, duk wanda yake nan, Allah, muna ƙara neman taimakonka Allah da gudunmuwarka Allah. Allah ka biya mu kowa buƙatar su ta alkhairi. Mai kwabarin, Allah tabaraka ta'ala ya taimake ka, ya kwabarin din zunubinka, ya rufe ma zunubinka, ya biya bukatunka, ya arzikta ka arziki mai yawa mai albarka. Idan akwai iyali, ya sa musu albarka, in babu, ya buɗe ƙofa. Ya Allah tabaraka ta'ala, muna roƙonka, ƙasar mu tana cikin wani hali. Allah, albarkacin wannan azumi da muke da wannan wata, ya Allah, ka yaye mana wannan musibu. Ya Allah, wanda suke hannun yan bandit ɗin da azzalumai, Allah ka sako su, Allah ka yanto su, ka dawo da su cikin iyalansu. Ya Allah, muna roƙonka, su ka shirya su, in ba ka shirya su, Allah, jarrabawa ce ka yi mana. Allah ka magance mana matsalar su, Allah ka yi mana maganin matsalar su. Ya Allah, dattijawan cikin mu, ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana. Duk wanda bai da lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah, iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu, maza da mata, yara da manya, wanda suka riga mu lahira, Allah ka gafarta musu, ka sa su aljanna, ka nisanta su daga wuta. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka sa mu gama azumin nan lafiya, ka karɓa mana wannan azumi. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka hore mana abin ɗawainiyar sallah. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, muna roƙonka aljanna firdausi, muna roƙonka ka tsere mu daga wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.